Halitta za mu katarta haske, muna murna da farin jakada azimu sha'ani muke watake. Salati imani shuhudi huduri na tarabo da aike ga rayayyun ruhin muhabba akan aikin muke babu sake. Ga nutsuwa kuma ga nishaɗi ana ta zumuɗi har da kauɗi, iyaye sun narke ƙara'in ake na zuwan matsalubi fardi. Ana shauƙi an manta komai kurin Mahamuda ake ta taɗi, muna daɗa jaddada so tsakanin mu kowa ya tafi don muradi. Annabi mai tarin masoya mai girma baban Surayya. Shiru bai zo kan zuciyar ambato ba harasa na ta ƙara. Wa'yansu salati nan wa'yansu muna baiti an samu tsira. Wa'yansu kusan narke a jazba suna motsi a cikin bushara. Ana labbaika a yama jinginar Adam mai yaye lalura. Ana kuka an kaddara annabin nanan ladabi ake yi. Ana feshin kamshi da kamshi sulukin ruhi na ta ɗayi. Salamu alaika da dukkan halitta kai dan masoyi. Anan na ga shehun nan musun ɗan fare su gaya mana babu shayi. Anan ne dai aka taru dan martaba da bajinta saya shayar. Anan kuma za a ciyar a ɗaura inda ake buri a koyar. Anan za a yi mana gwargwadon tutiya haka zalika saya bayar. Cikin taskar Allah wadatar masoya annabi za a rayar. Ma'aikin Allah kai kaɗai ne aminci rayar tasarrufina. A sanna a hasken nan na rahamar kaɗa haka mamaye duk jikina. Manzon Allah ka sani ban da kowa sai kai mun haminna. Yau ma ka ga abin da ke zuciyata ko wani mallakina. Annabi mai tarin masoya mai girma baban Surayya. Manzon Allah ban ga yawa halitta don sai magani ba. Kai ne za ka yi min ka sauya ba zan taɓa motsi babu kai ba. Ka san komai ka wadace ni komai badan na biɗa ba. Kana kallo na kuma kana jin faɗin ƙirji na ba zato ba. Ya manzon Allah akwai damuwa a cikin raina habibi. Ka yaye min na roƙi ɗaukin kasidi kana sana ya ɗabibi. Wanda suke bina da kairi kusancin dai Fathul guyubi. Ruwan dafa illa wula ka annabu bani na sha kai ne madubi. Ce musu baiwar taka ce kuma tana ƙaunar ka dare da rana. Ba ta da aiki sai yawan ambatan ka tana ƙin amsa suna. Duk uzurinta da kai take yi tana kwana ta yi ambatona. Ma'aikin Allah in ka shaide ni shi kenan a kula kucina. Ina sumbatar lazimina da soyayyar ka zuciyata. Bani masauki inda zan ganka in ta ganin ka ka bani gata. Yadda ka so haka zan ta aike da saƙon halara rayuwata. Da rai da jikina ya Rasulallahi ana shaidan gwanata. Faɗi ke na gani na gane kaɗaitar Allah na da girma. Buruzin hasken naki shine yaƙinin bayi ya salima. Dan Allah dan annabi na ki ƙara kula da iso da ni ma ki yarda da ni in na fatahna cikin sirrin ku ya fama. Annabi mai tarin masoya mai girma baban Surayya. Bani idabi na ki barci halitta ta ki ta bani hutu. Annabi kai fanta ka ƙaran fahimta in tafiyar rubutu. In ta yaban ka su so ni ko kar su so ni su kai ni a jin batattu. Ni dai na san zuciyata tana neman ka ka sani yantu. Ya maulana bani zaɓi a duk tsarin da nake kadarta. Bani sa'ada dan wadatar uwa ga Imamu Hassan nagarta. In shiga in fita ba hijabai gabana nan gwan raya bauta. Albarka na mahaifiyata ya zam da fa'i a gare ni kyauta. In taraki na zai gabato ni na yi tafiyar sama babu hantsi. Ainin jagora na hadi amincin Allah sa ya ratsi. In ga halitta babu motsin ta sai annabi rai da motsi. Alfarmar ranar zuwan naka dan girmanta na haska hantsi. Manzan tsira shafa kuncin da ba dan kai ba kan Manzan Allah samu kare a haske, ran mutuwa masoyi, samu cika da kiranka ka taba mu shaida, dan Allah buwayi. Makwancin nama faɗaɗa bayyanar rahamar ka ya ba mu sanyi, ku sadu da Allah lafiya rabbu amin, annabi ne na yayi. Annabi mai tarin masoya mai girma baban Surayya. Sani da sauka mai karamci ni'imtacce na jamul wujudi. Sani da sauka nuri fin nuri jabullahi cikar badadi. Sannu da sauka annabi mai wa madara ka mafiya daɗi. Sannu da sauka mai hali mai sakawa kashifu ne wahidi. A yau ma Aisha ambato ke yabonka cikin shauƙi masoyi, sa'in zamo sirrin cikin ambatonka a duk juyi na yayi. Barni da kai komai wuya da daɗi ka ciran dukkan bulayi, dan girman asayyada Fadima masanan sirrin buwayi.